Ai tun da nake can ina can ina ta ƙoƙarin in ga na zo in ji menene kira.
Daman ba don komai ne na kira ka ba, wani biki ne za a yi a gidan.
Alhamdulillah. Yaushe? Ai ni ɗin ya tashi ko a yaushe za a yi ne, Asabar ko Lahadi? Ranakun dai da aka fi yin bukunkuna a nan garin Kano. Asabar ne ko Lahadi? Bazawara kuma ranar Juma'a. Ai ni zan zo. Ko me nake ma ranar ba zuwa kasuwa sai in zo in tare.
Ba batun gayyata ba, daman maganan kayan da zan sa ne. Na kai anko ɗinki kuma ban da kuɗin da zan anso. Shi yasa na kira ka an anso kuɗin ɗinki a gurinka zan karɓa.
Ko Allah, la sai na ji ke ciki na na. Ya san duk abin da zan ji an ce anko. Ni kaina ankon nan ba yi wa kaina nake ba, bare in ma yi ma wata. To amma dai tun da ke ce baby da kuma so da ƙauna ɗin nan a tattare da ni da ke, ai zan iya miki daidai iya inda zan iya miki. Kuma dama na san ɗinki, kuma ɗinkin ku na mata baya wuce kuɗin ɗinkin maza, ƙan ƙalilan ne da kaɗan yake fin.
10,000 ne.
Ya? Ta, ni ba dan na san ke mai hankali ba ne ma ba sai in ce anya iskan nan bai taɓa ki ba a wannan karnin ki ce kuɗin ɗinki ₦10,000.
Haka ma fa rage maka ne, daman 15,000.
15,000. To amma tela nan a santarar ban yake aiki ko?
A'a, a shagon shi.
Ai nan ne ya kamata a ce ya fi ko ina tsada. In ba a santarar ban ya ita keken ɗinkin nasa yake ɗinki ba, haka kawai yanzu ya zo ya ce ₦10,000 a 15. To, ni yanzu gaskiya magana ta Allah, ban san a inda zan iya samo miki ₦10,000. Saboda ni ba na son ƙarya dan a so ni, ko ba haka ba? In ba kuma wayata ne kin ganta nan zan nema in siyar dan in faranta miki ba. Kuma na san zan sayar da wayan nan tunda wayoyi sun riga sun abin nan sai ki ga ma bata kai haka ba. Ko ba haka ba? Amma zan iya yi na, kin gane? Zan iya yi na in ga na yi abin da zan faranta miki.
Yawwa, ko kai fa har ka sa ni farin ciki.
Saboda wannan yanayin da ake ciki, matan aure ma ba a so su rinka matsantawa mazajensu. So ake duk abin da suka je suka lalubo, suka karantumo, suka kawo, to su karɓa a jalauta haka a samu rufin asiri, a samu fahimtar juna.
Shi yasa nake son ka wallahi.
Ni ma haka nake son ki. Kuma zai duk hidiman da zai taso naki, in kika ga ban yi miki ba to sai dai kin ɗan gomo shi ne mai yawa, mai ƙarfi wanda ba zan iya yi ba. Kin san ni ban iya karya dan a so ni ba.
Yasa nake ƙara son ka wallahi.
Wallahi ni ma ina ƙaunar ki.
Ita tare ba ni da
A kware kuwa. Ai in kika ga na rabu da ke to sai dai wata hidima kika zo da ita gagaruma wanda ba zan iya ba. Na yi miki daidai gwargwado kika ga Nura bai ki ba ta yi miki ba shi kenan.
Na san ba ka yi mini.
Allah ya ba mu iko yi.
Na gode.
Yaya mutan gidan?
Lafiyan su.
Ya al'amura, kwana da yawa. Ina ta Allah Allah ai in zo ba duk wannan kiran naki ba, kawai ki gani takanas ta garin nan na zo. Ba na son kwana 2 ko 3 ban ga ba ki ga na zo gidan nan.
Babu komai wallahi, ba damuwa, ni ma haka.
Eh? To kina bashe bakin nan ne sai in ga kaman gonan auduga.
Kenan godiya.
Kina ta fara'a. Ke ki sai na kaɗa zan tafi sai in juyo in kalle ki sai in ji zuciyata ta yi sanyi.
Damuwa yake.
Ko da bashi ne zan iya zuwa nan har ƙofar famfo in je in samu Hamisu Yusuf a mai POS. Kin san ya buɗe POS.
Ya buɗe.
Tunda ya fara ganin ƴan bashi sun fara dira sai ya gudu. Sai ya barka. Shi kuma yaro yana zuwa zai ce oga ya hana bashi.
Allah ya
To in dai Allah ya sa na same shi zan ce juya min 10,000. Yana juya min shi dai zai yi shiru, ba zai min wancan ya yaɗa ni kamar yadda sauran ƴan uwa suke. Ai ta yaɗawa ba.
To Allah ya taimaka.
Baby na ba komai.
A gaida gida.
Zan shiga zan fita.
To shi kenan.
Zan je in bubbuga har ta inda zan bubbuga har ta inda su ƙofar famfo wajen su hamu mai POS.
To shi kenan.
In na samu sai in zo in kawo miki.
A to shi kenan, ba damuwa.
Ai kin san ina da kyakkyawan fahimta da shi, yanzu nan ya bani bashi.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Ya kuma shiru yake ba irin na mutane a ta barbada. Eh, sai na zo. Ai baby ina ta Allah Allah da amma kin san tun da ne alƙawari na ce zan shiga in fita. In ga na je na nemo miki wannan kuɗi na kawo miki dan na ga kin fita daban a cikin ƴan uwa da ƙawaye.
Ai ni daga ganin ka na san dai an yi min abu mai kyau, shi yasa ina farin ciki da na ganka.
Ni ma ina ganin ki zuciyata na ji tana sanyi saboda duk lokacin da na ganki sai na ji zuciyata tana sanyi.
To ina ga an yi min abin da ya kamata.
A ƙwarai ku na shiga na yi can na yi can na yi can duk da in ga na nemo na samu na kawo miki saboda in ga na faranta miki, ko ba haka ba? Na shiga na fita, yawwa, sai da na zaga na kara a garin nan, wannan ka je ka tarar da ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Gashi. A Allah ya ce ma. No kika gani? Ha, to abin da ya samu kenan. Abin da ya samu kenan. Wannan din ma sai da na shiga na fita na je har wajen Iliya mai kanti. Na ce masa to ga halin da nake ciki.
Har ƙarya ma ne da tsoho na bayi da lafiya saboda dai in ga na faranta miki.
Bai mun ba. Me zan yi da saurayin da ba zai iya ɗauko hidiman 10,000 ya bani ba? 2,000 ka ɗauko ka kama, me zan yi da ita?
To da kika gaya min 10,000, wanda zai je sama ya taka leda bai rage hanya ba. Yanzu an samu naira 2,000 a ciki, an kasa dubu, an kasa kashi huɗu, cikin kashi biyar an samu kashi ɗaya. Kin ga kashi huɗu ba sai kin wuce baki iyayen ki ba.
Ai ko a cikin gidanmu akwai wanda zai iya ɗauko 2,000 na ya bani, ko autan ma zai iya ɗauko 2,000 na ya bani. Ai wannan ma bai ma wuce kuɗin ƙunshi ba.
To ai tunda a gidanku ma har da wani zai iya ɗaukar naira 2,000 ya baku, kina maganan cewa akwai ɗan autan ku ma zai iya ɗauko naira 2,000 ya baki. To ashe ni ke ta ce ma yasa kika wahal da ni na dinga kaiwa da komawa wajen nemo miki 2,000. Ai da sai ki bari a cikin gidan ma sai a yi miki, ba sai kin wahal da saurayinki ba.
Ai wannan ba ma kuɗin bai wuce ma kuɗin ƙunshi ba kwanan 2,000. To in haka ne ni bana ma san ka.
A yanzu wannan duk gwanintan da ne miki bai yi miki ba.
Eh.
Duk wannan gwanintan da ne miki bai miki ba.
Bai mun ba, bai mun.
Lallai. Shi yasa wasu suke cewa dama ba kowanne ne suka san halacci a irin ku ba. Kar ki hau layin wa'incan mutane. Wa'inda da zaran sun zo da zanin za su sana'ar fim, ba su samu daman yin sana'ar fim din ba, ko kuma an nuna musu sai sun bi ka'idoji da yardar iyayensu da yardar magabatansu, shikenan sun fanɗare, ba su shiga harkar ba, sai su koma suna ƙirƙiro wa harkar hasada da ƙirƙiro wa harkar abin da za a jawo harkar masifa. Su kuma shikenan su ba balance, ma'ana ba hukunci na adalci, shikenan sai su fara dira akan yan fim, ana zagin yan fim. Alhanin yawancin mu 'ya'yan malamai ne, yawancin wasu 'ya'yan sarakuna ne, wayansu 'ya'yan talakawa ne, duk ɗin nan mu ma yanda aka haife ku wallahi haka kuma aka haife. Ban iya kuma yin abu dan a so ni ba. Eh, iyayi na iyayi nan zan tsaya. Ba zan iya zuwa in je in ciwo bashi da zai fi ƙarfi na ta inda ba yanzu wannan kuɗin ma na tsaya ban san inda zan biya shi. Ko shikenan dan faranta miki sai in je in sauka daga kan layi. To abin da ya samu kenan, sai ki haƙuri da wannan abin da ya samu.
Daga yau ba ni ba ka, saboda ba zan iya rayuwa da saurayin da ba zai iya ɗauko hidiman 10,000 ya kamo.
Laraba, akan wannan ne muka rabu?
Eh, mun rabu.
Saboda kin nemi 10,000 na je na shiga na fita na samu miki 2,000, yanzu duk wannan bajintan da ne miki bai miki ba.
Haka na ce.
To shikenan. Wannan abin ranar da ne miki bai miki ba. Kuma akan haka kike so mu bata. To ai ne mun bata, taimaka miki kai.
Ɓata. Mun riga ma mun ɓata da Eh.
To shikenan, kowa ya ta kansa. Kowa ya ta kansa. Kinga, na dawo, ba na 2,000 nan sai in je in mayar.
Ai ya riga da an riga da shi.
Ban gane ya shigo hannu ba. Ya fa kika ce ba abin da 2,000 nan zai miki. To ni kuma zuwa ne na ranto kuɗin nan, ban ma san ta inda zan samu in je in biya shi kuɗin sa ba.
Ina ya shigo hannu.
Ashe ana so kuma ana so ake kaiwa kasuwa. Allah raba mu da butulci.